Alƙiyamar Kwankwaso ko Kwankwasiya Allah ya kawo ta. To ai yanzu mu jira kaɗan ya rage, lissafin Kwankwaso ya rushe. Ɗaya daga cikin rushewar lissafinsa shine shigarsa APC. Yau ga Kwankwaso makoma yake nema, kuma da alama makomar da yake nema ita ce za ta halaka shi. Da karen da Kwankwaso ya koma APC, ina gaya ma ba abin da zai gaya mutanen ƙasar nan. Saboda suna cikin gwamnatin amma suna cikin bala'i, ba za su iya biyan hayar gida ba, ba za su iya siyan abincin da za su ci ba. Wani ɗan Kwankwasiyar da matarsa ta yaji yanzu kace ta dawo, wallahi ba za ta dawo ba saboda talaucin da yake ciki. Sunana Nura Gambari Mun Gata, ɗaya daga cikin shugabanni a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari wanda El Jibrin Dogo yake shugabantar ta a Kano. Na zo wannan fili mai albarka domin na shaida wa mutane wayar da kan da muke wa mutane, muna ba su labarin ina aka kwana ina aka tashi. To lokaci ya dawo, mun dawo kafofin yada labarai domin lokacin ya taho. Ba don komai ba, wani lokaci na yi bayanai a kafofin yada labarai cewa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da ake faɗa ba don talaka ike siyasa ba. Domin a wancan lokacin na ce idan dan talaka ike sai ba Abba Kabir Yusuf ya tsaya ya aikinsa na gwamna. Duk da dai wasu abubuwa sun biyo baya wanda ba a yi mana daidai ba, amma muna roƙon Allah idan an mana ba daidai ba Allah ya saka mana. Ba don komai ba domin wannan A mu da iyayen gidanmu mana a siyasance.
Amma ku suwa aka yi ba daidai ba?
Sannan kuma in sanar da mutane cewa a alƙiyamar Kwankwaso ko Kwankwasiya Allah ya kawo ta. Domin wannan hayaniyar da ake cewa Kwankwaso zai koma APC, Kwankwaso zai koma APC, ya taho, ya taho, ya taho, to mutane su sani cewa zargin da ake wa Rabi'u Musa Kwankwaso cewa wannan harka ta siyasa ba don talaka ike ba, don biyan bukatarsa ike, lokaci yayi. Domin me? Domin wannan jam'iyyar ta APC ya faɗi kalamai marasa daɗi a kanta, ya faɗi shugaban ƙasar bai da lafiya, ya faɗi kalamai iri-iri. Yau kuma gashi zargin da ake ya matsi ya matsi sai ya shigo cikin wannan jam'iyyar.
Amma me yasa kuke cewa shi ya matsi zai shigo cikin jam'iyyar?
To idan ba shi ya matsa a wannan shigowa wannan jam'iyyar ba, har an ba da sha an ba an ce shugaban ƙasa ya ba shi wasu sharuɗai cewa tun da ya matsi sai ya shigo jam'iyyar, to ya zo Kano ya zauna da mai girma sanata a Barau I Jibrin, ya zo ya zauna da dattijo a Ganduje, ya zo ya zauna da su su tattauna, domin mai domin gidansu ne. Can kuma abin da A ƙwarai ƙwarai, akwai wannan kyakkyawan zaton da ake yi.
Shi shugaban kasa shine ya ba da wannan shawarar? Amma yanzu a alakar shugaban kasa da Kwankwaso so kake kace sai ya shigo da wasu a tsakani?
A dole ne mana, ai shugaban jam'iyya ba baya ba ne, kuma ga wanda yake jan ragamar majalisar dattijai, kuma wanda ake ganin siyasa kanan ma tana hannunsa. Sannan kuma na biyunsu, akwai tunani da ake yi cewa gwamnatin tarayya za ta ba wasu mutane mukami a Kano irin su da Baffa Bichi, za a ba su mukaman da za su iya ɗaukan ɗawainiyar mutum miliyan 6 ko 5. Wannan mata ta yawo da Kwankwaso hankali a zargin da muke, ya matsi sai ya shiga cikin jam'iyyar nan gurin, kuma yana ganin ga su jarumi abokin tafiya a Lasar da shi da Katafila sarkin aiki Kawu Sumaila, da shi da Alima Daki da Sani Rogo da sauran dai 'yan siyasa waɗanda matasa ne suna da ƙoƙari a harkar siyasar Kano, cewa za su yi yadda za su yi domin su ciyar da Kano gaba.
Eh, to ai zargi dama suke yi an musu butulci, bayan kuma shi ma a gefe guda ana ganin shi suka yi wa butulci.
To ni a zatona da tunanina, Kwankwaso kai ka sa wasu yaran ka karnukan farauta ka suka kokkori wa'annan mutanen. Yanzu misali ka ɗauki sarfoma sakataren gwamnati da ta Abdullahi Baffa Bichi. Shi ya Kwankwaso bai taɓa ginin da Turawa ba sai da Baffa Bichi ya haɗu da shi. Ya ɗauki dukiyarsa ya kai shi ƙasashen duniya, ya kai shi Ingila, ya kai shi ina ne. Duk ga wannan foma ciyaman ɗin nan na municipal.
Tsohon gwamna guda kuma tsohon sanata, tsohon wakilin majalisa, kace bai taɓa hulɗa da turawa ba.
Ina gaya ma ga ciyaman ɗin municipal nan da ake ce masa Alfindiki, ya sako ya same shi a reception, ya kai su uku, ya ce mutane yake jira. Ba kuma wasu yake jira ba, Turawa ne Baffa Bichi ya kawo su magana da shi. Saboda Baffa da gaske yake ya ɗauka Kwankwaso yana takarar shugaban ƙasa ne da gaske.
Wannan fufukar kar wani ice kuna yin ta ne saboda kuna ganin ku ne dai alkiyama ta ku siyasa ta tsaya shi yasa kuke.
To ai yanzu mu jira kaɗan ya rage, lissafin Kwankwaso ya rushe. Ɗaya daga cikin rushewar lissafinsa shine shigarsa APC. Domin mutukar Kwankwaso ya shiga APC ba maganar takarar shugaban ƙasa ya sai da ita. Kuma maganar da ake yi cewa bai da kowa gaskiya ne, bai da kowa. Buba Galadima ba kowa ba ne. A can garin su ma bai da kowa, ya zo ya tare a Kano yana cin abinci.
Masu bibiya al'umma da suke kallo suna jin kafari mun gata, an ce yawan mutane shine kasuwa.
Alhaji, wannan mutanen Alhaji sun ragu, sun ragu Alhaji, ba wanda bai sa dukiyarsa ba ba riba.
Amma dai kuma Allah da ya bashi shine mai zamani har yanzu.
Masu cin ribar wannan harkar surukan Kwankwaso ne da 'ya'yansa.